Da labar kamar dawa ɓangaren na kanin jaridu. Yanzu kuwa kai tsaye hannu akwai jaridar ta Daily Trust, akwai kuma jaridar ta Manhaja, akwai kuma jaridar ta Aminiya, wadda dukkaninsu sun wallafa labarai daban-daban a wannan safiya. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu ga irin labaran da suka ɗauke da su, mu karanto su, kana daga baya ko mu shigo da bako mu Hajiya Laura Ahmed, garkuwar Atiku Abubakar. To, kai tsaye zan fara da jaridar nan ta Daily Trust, wadda ta wallafa labarai daban-daban a wannan shafi na jarida. Labarin da ya zo na farko a shafin jaridar ta Daily Trust ke cewa naira fa ta ƙara faɗuwa, inda ake canza ta akan naira 1,639 a kowace dala Amurka guda ɗaya. Naira na ƙara shan kaya a kasuwar kuɗaɗen duniya, inda yanzu haka dalar Amurka guda ɗaya ta kai naira 1,639. Labarin da ya zo na biyu a wannan shafin jarida ta Daily Trust kuma, idan aka mallaki jaridar za a ga labarin a shafi na 5, ke cewa harkokin kasuwanci sun tsaya cik a jihar Kwara bayan da ƙungiyar 'yan keke napep suka yi zanga-zangar wato ƙarin kuɗin man fetur. Harkokin kasuwanci sun rikice a jihar Kwara bayan da 'yan wato matuƙa keke napep suka yi zanga-zangar adawa da ƙarin kuɗin man fetur. Labarin da wani labari ke cewa dole ne a hukunta Bello Turji, in ji ƙungiyar dattawan Arewa. Dole ne a hukunta Bello Turji ya fuskanci shari'a, in ji ƙungiyar dattawan Arewa, inda ta yi watsi da fasalin a samar da yarjejeniya ko kuma yin sulhu don samun zaman lafiya. Sai babban labarin da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily Trust ke cewa man fetur zai wadata a wannan ƙarshen makon, in ji ministan harkokin man fetur. Man fetur zai wadata a Najeriya a wannan ƙarshen wannan satin, in ji ministan harkokin man fetur a Najeriya. Sai wato labarin da ke karin haske game da wannan labarin na cewa man fetur zai wadata ke cewa farashin kayayyakin abinci sun kai kololuwa bayan ƙara kuɗin man fetur. Farashin kayayyakin abinci sun ƙara yin kololuwa bayan ƙara kuɗin man fetur. Wani labarin da ke ƙarin haske game da wani labari ke cewa ana sayar da buhun wake akan naira 200,000 a jihar Kano da a jihar Lagos. Ana sayar da buhun wake akan naira 200,000 a jihar Kano da jihar Lagos. Wani labarin shi ma da ke ƙarin haske game da wannan babban labari ke cewa shinkafa 'yar gida buhu guda ta kai naira 140,000 a jihar Kaduna. Shinkafa 'yar gida buhu guda ta kai naira 140,000 a wato a jihar Kaduna. Sai labarin da ke karin haske game da wannan babban labari kuma na ƙarshe a da ke karin haske ke cewa matatar mai ta Dangote za ta bayyana farashinta a cikin watan Oktoba mai zuwa. Matatar mai ta Dangote za ta bayyana farashin da za ta sai da kowace lita guda, amma sai a cikin watan Oktoba mai yawa. Sai manyan hotuna guda uku da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily Trust. Hoto ne yadda aka ɗauko buhunhuna na kayayyakin abinci a kasuwar da ake saida su, wanda yanzu haka suka gari kwandila. Sai labarin da ke biyo bayan wannan manyan hotuna na shafin jaridar ta Daily Trust ke cewa yan bindiga sun maida bayi, suna tilasta mu yi noma a gonakinsu, in ji mazauna jihar Neja. Yan bindiga sun maida mu bayi, suna tilasta mu noma a gonakinsu, in ji mazauna jihar Neja. Sai labarin da ya biyo wani labari ke cewa mutum uku sun mutu bayan da wani gini ya rubuta a jihar Kano. Mutum uku sun mutu bayan da wani gini ya rubuta a jihar Kano. Sai labarin da biyu wani labari ke cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta damƙe tsohon wato minista Ngige kan zargin badakar ba da kwangila. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta damƙe tsohon ministan kwadago Chris Ngige bayan da aka zarge shi da wato badakala ta bayar da kwangila. Sai labarin da ya zo na ƙarshe a shafin jaridar ta Daily Trust kuma, idan aka mallaki wannan jarida, labarin na nan a shafi na 3, ke cewa ƙasar Burkina Faso ta yi sabon fasfo ba tare da hatimi na ƙungiyar ECOWAS ba. Ƙasar Burkina Faso ta yi sabon fasfot, wato fasfo kenan da Hausa, ba tare da ta sanya logo na ƙungiyar ECOWAS ba. Idan ba a manta ba dai, ƙasar ta Burkina Faso da Mali da Niger duk sun fahimta cewa sun yi ban kwana da ƙungiyar ta ECOWAS, wato ƙungiyar da ke bunƙasa tattalin da kuma haɗin kan baki ɗaya ƙasashen Afirka ta Yamma. To, yanzu haka kuma kai tsaye akwai jaridar da hannu ta wato Manhaja da ta wallafa labarai daban-daban da suke ɗauke akan wannan shafin jarida. Labarin da ya na farko ke cewa Hajiya da Yar'Adua, matar da fi kowace mace kafa tarihi a sha'anin mulkin Najeriya. Hajiya Dada Yar'Adua, matar da fi kowace mace kafa tarihi a sha'anin mulkin Najeriya.
Sai labarin da yiwuwar labari ke cewa jami'an Kasarota sun ƙwace wa wakilin Manhaja kayan aikin shi a jihar Katsina. Jami'an Kasarota sun ƙwace wakilin jarida ta Manhaja kyamarori kenan za a ce a jihar Katsina. Sai babban labarin da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Manhaja ke cewa karanci da kuma tsadar man fetur, yadda ta kaya tsakanin Shatima da shugabannin harkokin mai a Najeriya, tun daga minista har zuwa su Mele Kyari. Karanci da kuma tsadar man fetur, yadda ta kaya tsakanin zaman da aka yi da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da kuma shugabannin da ke da ruwa da tsakiyar harkar man fetur, kamar yadda labarin ya ɗauko. Sai labarin da ke ƙara haske game da wannan labari ke cewa kada kowa ya kiɗime, kiran gwamnati ga 'yan Najeriya. Ma'ana, gwamnatin Najeriya ta buƙaci al'ummar da kada su kiɗime da wannan tsadar man fetur. Labarin da ke ƙarin haske game da wannan labari ke cewa mataimakin shugaban ƙasa ya gana da Lokpobiri, wato ministan cikin gida kenan na harkokin man fetur, da Mele Kyari da Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, don neman mafita. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya gana da Lokpobiri, ministan harkokin cikin gida na man fetur, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine babban ministan na man fetur, sai kuma Kyari, wato shugaban kamfanin mai na NNPC, da Malam Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, don neman mafita game da tsadan man fetur da ake fama da ita a Najeriya. Sai wani labarin da bayar labari ke cewa burina shine a tura na aiki ƙasar waje ƙarƙashin hukumar shige da fice, to in ji wani ma'aikaci DSA Yusuf Abubakar. Labarin da bayar labarin na cewa an kama hedimasta kan sayar da kujerun makaranta a jihar Kano. An damke hedimasta kan sayar da kujerun makaranta a jihar Kano. Labarin daidai biyan labari ke cewa sojoji sun kashe shahararren ɗan ta'adda da yaransa a jihar Kaduna. Sojoji sun kashe wani shahararren ɗan ta'adda da yaran shi a jihar Kaduna. Labarin daidai labari ke cewa ambaliya, madatsar ruwan Daɗin Kowa na dab da rugujewa, kamar yadda hukumar da ke kula da madatsun ruwa ke ta bayyana. Ambaliyar ruwa, madatsar ruwan Daɗin Kowa na dab da wargajewa, kamar da hukumar da ke kula da harkokin tekuna a Najeriya ta bayyana. Sai labarin da yawan labari ke cewa an sace iyalan shahararren malami Dr. Bashir Ahmad a jihar Sokoto. An sace iyalan shahararren malami Dr. Bashir Ahmad a jihar Sokoto. Sai labarin da yawan labari ke cewa Tinubu ya baiwa kowace jiha naira biliyan 3 na tallafin ambaliyar ruwa. Tinubu ya baiwa kowace jiha naira biliyan 3 na kuɗaɗen tallafin magance annobar ambaliyar ruwa. Sai labarin na ƙarshe da ya zo akan wannan shafin jarida ta Manhaja ke cewa ana ci gaba da jimamin rasuwar wakilin Manhaja na Gombe, Muhammad Ali. Ana ci gaba da jimamin rasuwar wakilin wannan jarida ta Manhaja a jihar Gombe, Muhammad Ali. Sai babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Manhaja, hoto ne yadda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da kuma shi shugaban kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari da kuma ministan harkokin man fetur na cikin gida Lokpobiri da suka zauna a jiya don ganin yadda za a shawo kan matsalar tsadar man fetur da ake fama da ita a Najeriya. To wannan su ne baki ɗaya labaran da suka zo a wannan shafin jarida, hamma da hotuna ta Manhaja. Yanzu kawai sai zan liƙa ga jaridar ta wato Aminiya, wadda ita ma ta wallafa labarai daban-daban a wannan safiya. Labari na zo na farko kuma babban labari a shafin jaridar ta Aminiya ke cewa ambaliya na ci gaba da kassara arewa. Ambaliyar ruwa na ci gaba da kassara arewa. Sai labarin da ke karin haske gaba da wannan babban labari na matsalar ambaliyar ruwan ke cewa ta halaka mutum 68 a jihar Jigawa da Bauchi, ta ruguza gadoji. Ambaliyar ruwa ta halaka mutum 68 a jihar Jigawa da Bauchi, ta rusa jihohi. Sai wani labarin da ke karin haske game da wani labari ke cewa ta rusa gidaje da gonaki sama da 16,020. Ambaliyar ruwa ta rusa gidaje da gonaki sama da 16,020. Sai babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Aminiya, hoto ne da ya bayyana yadda wata ambaliyar ruwa ta shafa wata kasuwa baki ɗaya. Babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Aminiya, hoto da ke nuna yadda ambaliyar ruwan ta shafa wata kasuwa baki ɗaya. Sai labarin da ya biyo bayan wannan babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Aminiya ke cewa Yadda 'yan bindiga suka mayar da wasu makarantun Katsina makwancinsu. Yadda 'yan bindiga suka mayar da wasu makarantu a Katsina a matsayin makwancinsu. Sai labarin da bani labari ya cewa tuna baya tare da Janar Martin Luther Agwai. Tuna baya tare da Janar Martin Luther Agwai. Labarin da bani labarin na cewa ɗan shekara 4 ya tsira bayan ya faɗo daga hawa na 16 na bene. Ɗan shekara 4 ya tsira bayan ya faɗo daga bene hawa na 16. Labarin da ya zo na ƙarshe a wannan shafin jarida ta Aminiya ke cewa Atiku da Obi da Kwankwaso za su haɗe don kawar da gwamnatin Tinubu a shekarar 2027, in ji jam'iyyar PDP. Atiku da Obi da Kwankwaso za su haɗe don kawar da Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. To wannan su ne baki ɗaya labarai da mahotunan da suka zo a shafin wannan shafin jarida ta Aminiya. Yanzu kuwa kafin shirya ci gaba, ku dakace mu shigo da bakonmu don tattauna akan manyan wato labaran da suke ɗauka hankali a Najeriya. Ku dakace mu, muna dawowa. To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Suna na Yahaya Hassan Iyata, ni ke jara gaban wannan shiri. Kuma a cikin filin kai tsaye muna tare da Hajiya Laura Ahmed, garkuwa Atiku Abubakar, wadda ake ta jin muryar ta wajen bugo waya, ta samu ta shigo cikin filin yau. Hajiya Laure, muna maki barka da shigowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye.
Ina sallamar masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Hajiya, kai tsaye kafin mu tsunduma a cikin manyan labaran da za mu ji sharhi daga wajenki, za mu so mu ji me yasa kike ta bibiyar wannan shiri. Kusan zai yi wuya a yi wannan shiri a gama baki bugo waya baki ba da gudunmu.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na ji daɗin wannan tambaya da kai mini, Iyatawa. A rayuwa kowane ɗan adam yana da abin da yake so a cikin zuciyan shi da kuma abin da yake burge shi.
Abin da ke ƙawata shi.
Eh, to na ɗaya, ni ma'abociyar son rediyo ce tun asali, kuma nakan bibiyi kowane program in dai ana yi. Rediyo ne, TV ne, idan har zan ji labaru to ina kan gaba, in dai har ba wani aiki ne ya dakatar da ni ba ko kuma ba wuta, to gaskiya duk inda labari yake sai na tsaya na ji.
Duk lokacin da za a ce za a yi labarai sai kin kunna rediyon ki ko akwatin talabijin ne.
Insha Allah ina ƙoƙarin wannan kulliyomin in dai muna cikin halin lafiya kuma a zaune nake a guri ɗaya, ba ko wani aiki ya sha min kai ba, kan saurari wannan abubuwa.
To kamar shirye-shirye su ma duk programs kina da kina ba su lokaci ki saurara ko dai sai lokaci bayan lokaci?
Shi ne na ce duk abin da ya shafi dai labaru wanda zan ƙari da shi kuma wanda ya shafi ƙasa.
To Hajiya, aikin san akwai labarai, akwai shirye-shirye.
Eh, akwai shiri a cikin shirin duka da waɗanda ake yi ina bibiya, ina ba su dama, ina samun lokaci in ware na wannan, kuma na san time ɗin da wannan shirin in ana yin shi lalle zan karu a ciki, ina sauraro in har ina gida.
To kamar ɓangaren shirye-shirye, waɗanne shirye-shirye kika fi yawan kallo?
To gaskiya Iyatawa, wanda dai zan ce ya fi ɗaukan hankali na, wanda kuma shine asalin na fi so na ke ji, shine kaman kanun jaridu.
Kanun jaridu, dan ki je da duniya ta kwana, ki je da ƙasa ta. To me yasa kika martaba kanun jaridu fiye da wakila a ce ga shirin girke ko shirin zamantakewa ko shirin ilmantarwa da sauransu da dai sauransu, irin shirye-shiryen da ake yi? Me yasa kika fi martaba shi na kanun jaridu?
To idan kana bibiyar kiranku da nake yi, wani lokaci nakan ce nima 'yar jarida ce. So ina yin program nima. To wannan ɓangaren na jingine shi saboda nima producer ce ta wannan ɓangaren. To amma kanun jaridun a nan ne nake jin mi ƙasata take ciki, shi yasa na fi mai da hankali akan wannan.
To me yasa kika damu da sai kin san abin da ƙasa take ciki?
Saboda ni 'yan Najeriya ce, kuma ƙasata ita ce a raina. Sannan kuma ina so in ji me ike faruwa a cikinta. Shine yasa ka ga Duk inda zan ji labari, in dai na Najeriya ne, to ina haba-haba na ji shi, kuma in tabbatar na ji me ke faruwa a cikin ƙasar.
To kamar cikin mata da kuke tattare da su a jihar Adamawa da sauransu, duk kowace na da irin wannan halin naki, koko da 'yan kaɗan ne waɗanda ke son su bibiya su ji me ke faruwa a ƙasarsu?
Eh, ai ban shiga zuciyarsu ba, kuma kowa da ra'ayin shi.
Amma kina tare da su, kina iya cewa ko kila kaso kaza cikin kasa suna da sha'awar su san me ke faruwa, wasu kuma ba ruwansu da rediyon, ko ba haka ba?
To idan za a ware kashi 90 cikin 100, gaskiya wasu matan ba su damu da jin rediyo ba, ba su damu da jin su kalli TV ba. Su dai kawai irin in aiki ne na ofis, idan manya ne sun fi ma'amala da ofis ɗinsu ko kuma dai wani hidimansu haka dai. Saboda akwai rayuwar da muka tsinci kanmu a ciki, wasu kuma sukan bibiya akan waya. To amma in za ka kula, karkara, yawancin karkara, ƙauyuka sun fi mu'amala da jin rediyo.
mazauna karkara
Akasari ma tibin ma an hadda wuta a karkarar, gaskiya mutanen karkara zan iya cewa sun fi mutanen birni. Inda nake yawo akan aikina na kuma ke jin ra'ayoyinsu, gaskiya jin rediyo da kallon TV a karkara ya fi yawa. Gaskiya mutanen birni manya mata ba su cika ɓata lokacinsu su ce za su kalli TV ko rediyo ba.
Sai dai to kina ganin kamar suna bibiyar abin da ke faruwa ne da abin da ƙasa take ciki a waya, ko ba su damu ma da sanin abin da ƙasa take
Ko na wayar ma, wata kan ma sai ka ji ta ce, "Yaushe in ke da lokacin da zan kalli wani rediyo ko TV don in ga wani ɓacin rai?" Sai in girgiza kaina, sai in kalle ta kawai na ce ra'ayi ne. Amma da kin san amfanin wannan abin, da ba za ki faɗa haka ba, amma a zuciyata, saboda ba lalle ne ka cusa mutum ra'ayi akan abin da baya so ba.
To kamar wani kira zaki ga mata na kamar yadda ke kika samu fa'idantuwa, kike ganin muhimmancin bibiya da sanin abin da ƙasa take ciki, me za su ce sauran mata 'yan uwanki na su san abin da ƙasa take ciki?
Gaskiya zan amsa wannan tambayar naka. Babban kiran da zan musu shine su sani, musamman mata, mu ne jigon rayuwar al'umma, kuma mu ne ginshiƙin ɗora tubali a kan 'ya'yanmu. Idan mun san yadda ƙasarmu take ciki, kuma mun san yadda idan har muka ba da shawara akan abin da muka gani, tunaninmu da maza akwai bambanci. Mu muna zaune a gida kuma muna da nazari fiye da maza.
Saboda lokaci.
Eh, saboda muna da lokacin da muke tunani sosai. To idan har za mu raja'a akan kallon wa'annan labaran, kuma mu yi tunani mai zurfi, mu kuma duba shi, mu shimfiɗa shi a fefe, in mun ba da shawara, ko mai gidanmu ne, ko yana da alaƙa da gwamnati, ko yana da alaƙa da wata majalisa haka, in ya je ya faɗi ga shawaran da na bashi, zai amfani al'umma kuma zai amfani ƙasa, kuma za ka ga an kawo ci gaba. To amma idan baki saurara ba, baki kalla ba, baki kuma ma kula da meye ƙasar ba ma, ta yaya mijinki ya da a kasuwa ko ya je aiki, ya zo hira ta haɗa ku, kin ce ga labarin da kika ji, baki gaya masa ba, ta yaya za a yi a samu karuwar wannan? Ka gani ba a karu ba kenan. Shi ya da daga gurin aikinsa ya gaji, ya kuma ma kwanta, tun da bashi da wani labarin da zaki nishaɗantar da shi, ko kuma baki da labarin da zaki bashi ga ƙasa fa abin da ya faru, kin ga zai kwanta ne ya bacci. Amma muddin in zaki kawo masa gashi fa abin da ake ciki a cikin lallama kuma da cikin wayar da kai, a cikin yadda zai fahimce ki, to ina tsamman zai fita inda yake, zai je shi ma yayi wannan taɗin.
Kina nufin kamar gidajen rediyo da gidajen TV kamar wata makaranta ce wadda mata za su samu ilimi kuma su ilimantar da mai gida da 'ya'yan gida?
Sha Allahu.
Saboda me?
Makaranta ni na gani a karan kaina. Ni ce ina ga kaman in zan iya cewa an ce yaba kai jahilci ko? To idan zan jahilci kaina ma, ni sai in ga kamar ni a Najeriya ya kamata ma iku iku masu gidajen talabijin da rediyo da nake yawan bugo muku ma, ya kamata Najeriya ta bani award.
A zo a karrama ki.
Kwarai kuwa.
To ke kin ga alfanun cewa gidajen TV da gidajen rediyo makaranta ce?
Iyatawa, idan mun fara taɗin nan na maganan na karanci da wayannan abubuwan da har nake maganar a bani award. Kar ka manta, ni ba 'yar boko ba ce, ban yi karatun boko ba, amma dalilin jin rediyo da kallon TV na je na yi aiki a gidan talabijin ɗin da a Najeriya a yanzu ba mu da kalarsa, kuma an ɗauke ni aiki, kuma na zo na iya aiki, har na iya kwamfuta, har na iya editing, a ban je makaranta ba. To kaga kuwa ce idan na ce jin rediyo da kallon TV bai mini rana ba, ai na yi ƙarya.
To kamar kin ilimantu har ya sa kin ilimantar da zuri'a ki da kallon rediyo da sauraron rediyo da kallon TV?
Ƙwarai kuwa, saboda wannan ne yasa har ya bani dama yarinya ta da ta je ta gama islamiyanta, ta gama karatun Kur'ani, na kuma jefa ta a karatun boko, kuma na ce ta karanta wannan karatun jarida, saboda ni ina da sha'awarsa, tunda ni ban yi karatun ba, ita ta je ta karanta. Ni kuma da kwakwalwar da Allah ya bani, aka haife ni da wannan son aikin jaridar, sai ni kuma mu haɗa hannu da ita don mu amfanar da al'ummar Najeriya. To kuma Allah cikin ikonsa na ba ta ilimin, ta samu diflomar ta, kuma a yanzu haka tana aiki a gidan wani rediyo wanda a yau in ka je jihar Adamawa ka ambata sunanta, ba wanda bai santa ba. To kaga kuwa sauraron rediyo, kallon talabijin da jin miye duniya take ciki ya mana rana.
To kamar ya zaki auna yanzu yadda da yawa idan za a ce matasa da mata masu tasowa waɗanda ba samu an koyar da su su kalli TV ba ko su rediyo, suka koma social media, za ki bambance bambancin kafafen talabijin da kuma abubuwan da ake yada a social media, wani mizani kika dora su?
Iyatawa, akwai wani kuskure da al'ummarmu na ƙasar nan suke yi, wanda kuma ba zan kira shi kuskure ba ta wani ɓangaren. TV mazaunin shi daban, rediyo mazaunin shi daban, social media matsayinta daban. Kowanne yana da amfanin shi, amma abin da nake cewa kuskure shine, kar fa su manta, idan kai ɗan jarida na gaskiya ne, ba boge ba, jaridan nan da aka faɗa ba za ka taɓa ɗauko labaru ka ƙirƙiro shi ka zo ka wallafa shi a duniya ba tare da lalle an yi shi ba. Ban san ko ka fahimce ni ba.
Na fahimta. Ɗan jarida dai ba zai wallafa abin da bai gani ba, ba zai wallafa abin da bai
Baka isa ba ka zo ka faɗi abin da ba a yi shi a duniya ba. To amma social media ƙirƙira ce.
Ita ta fi ɗauka hankali ma.
Su kuma ƙaryar da ita aka ɗauka aka dogara da ita yanzu ita ce ado, sai kaga kowa ya fi raja'a da ita. To shine abin da nace mutane suna kuskure.
Wato kina nufin mutane sun rungumar ƙarya?
Eh, an rungumi ƙarya, shi yasa kaga muke tafi a jirkice. Duk wani zai ce abin da zan gani a TV wuru wuru wuru, in ya buɗe ya kalla ya rufe kif, ba zai tsaya ya ga na zahirin ba, na bogen nan shi ya yarda da shi, amma kuma fa ya fa sani sarai ƙarya ce. To kaga nan akwai bambanci. Ya kamata manya al'ummar mu, ba mu ce kar a yi aiki da social media ba, ba kuma mu ce social media ba ta da fa'ida ba, amma fa su sani akwai bambancin ƙarya da gaskiya.
Kina nufin kamar ita social media din har yanzu ba abin da ke hukunta ta kamar sauran ƙasashen duniya da ke tafiya, ba mai cewa a yi, ba mai cewa a bari.
To iyatawa, ayan ka kula dama ai daga na gaba ne ake gane zurfin ruwa.
In ji Hausawa.
Tun asali ma miye ne aka yi ma a ƙasar gaba ɗaya wanda ake hukunci? Barantana wannan, waye mai yin hukuncin tukunna? Akwai hukunci ne?
Kasan ma baki ɗaya kina nufin ba doka da oda?
A'a, ba ayin akwai doka ba wannan zancen muke yi ba ni da kai. In har akwai doka a ƙasar nan, to ba irin wannan zancen za mu yi ba.
To Hajja, kin shigo Kaftan TV tun daga bakin gate da zuwa ki da sauran ki, kika ga wannan gidan talabijin?
To alhamdulillah, kuna ƙoƙari, kuma duk wanda yake da hannu a cikin wannan gidan zan jinjina masa 100%. Kuma idan mutum bayi da kishin ƙasa, bari in gaya maka, idan mutum ba shi da kishin al'ummarsa, ba zai zo ya kafa katafaren gidan TV irin wannan ƙayatacce wanda duniya ta san da shi ana kallonsa ba. Waɗanda ba su san me aikin jarida ba, Za su yi mamakin faɗan da nake yi. Saboda aikin jarida da kafa gidan aikin jarida ba ƙaramin kuɗi ake zubawa a kashe ba.
Kuma kuɗin ba su hito.
Kuma kuɗin Najeriya ba masu kishin da suke shigo da kuɗin ya shigo kamfanin ita cikin jaridar. Kawai kowa so ike izo ya faɗi albarkacin bakinsa, ya tashi ya kaɗe rigarsa ya nasa guri.
Komi kyauta.
Ba kishin cewar waɗannan mutane da suke koyar da al'ummar mu ɗabi'unmu da kuma abin da ƙasar mu take ciki ake ji, bari mu tallafa musu ko wani talla na babban kamfani a gwamnatance mu kawo musu. Dukka ba wannan kishin a cikin al'ummar mu. Wani ma fa, bari in gaya ma, ga fa cikin ga jaridar a ƙasar, amma zai ɗauki aikin shi don baƙin nunkufurci da hasada sai ya kai wata ƙasar.
Ya kai can wani wuri.
Ya kai wani gurin a yi tallar maimakon ya kawo ƙasarsa a ƙaru. A'a, to irin ire-iren ya ta irin ire-iren waɗannan abubuwan suna nan berkete, wanda a gaskiya ni iya ci min tuwo aka.
Abin na damun ki.
Yana damuna fiye da inda baka tsammani.
To Hajja, kai tsaye bari mu shiga cikin batutuwa da ke ɗauka hankali. Shugaba Tinubu ya je ƙasar China, ya rattafa yarjejeniya daban-daban da gwamnatin ƙasar China. Bayan wannan kuma an haɗa shi da manya-manyan 'yan kasuwa masu zuba hannun jari a ƙasashen duniya. Ya bayyana cewar nahiyar Afirka ƙasa ce kuma wuri ne inda ake zuba jari kuma a ɗebi riba. Idan aka yi la'akari da yawan al'ummar da muke da su a nahiyar Afirka da irin ma'adanan ƙasa da muke da su a Afirka, to kowace ƙasa ta ƙasashen Turai na rige-rige ta zo wannan yanki namu ta zuba jari kuma ta samu riba. Me za ki ce da wannan jawo hankali da shugaba Tinubu yi ma masu zuba hannun jari na ƙasar Sin na ganin su zo Najeriya su zuba dukiyarsu, komi ya yi kyau?
To alhamdulillahi, za a iya cewa ai duk wani wanda ka ga a rayuwa shugaba ne, ba zai so yana yin mulki a ce ƙasarsa ba ta amfana da wani abin da shi karan kansa a ta dalilinsa ya shigo ba. Dalilin wannan ne yasa ina ga shi ya yi yunkurin zuwa wannan ƙasa ta China a kan ya kawo su su zo su kafa jari. To amma tambayar da zan yi wa shi shugaban ƙasa a nan shine, su waɗanda ya je i kawo sun, ya je ya gama kara garinsu, ya ga yaya suka yi suka ci gaba har kuma suke da sha'awar da za su shigo Najeriya su zo su kawo masa ci gaba. Kuma kan ya je wannan ƙasar, tambaya ta biyu, su wa'annan mutanen yana da tsaron da zai tsare su a kuɗin kamfanin a zo a kafa? Tambayar da nake masa, ai ba yadda za a yi ka je ka jawo mutane baka killace ƙasar ka akwai tsaro ingantacce.
Ai hajja, duk ba ga kamfanuka na muna ta da su kullum suna ana buga biredi, ana buga fiye wata komi, kin ce ha akwai rashin tsaron da zai hana a zo a gina kamfani Najeriya?
Iyatawa, yanzu zancen fa da muke yi ni da kai, na yi imani da Allah a cikin kanun jaridunka ba za a rasa an sace an kashe ba. Baran da garin Allah zai waye a cikin Najeriya nan baka ji an sace mutane ba, sai dai in ba a faɗa ba.
Ga dai wani babban labari da ke cewa yadda 'yan bindiga suka mayar da wasu makarantun Katsina makwancinsu.
To yanzu wannan ne za ka je ka ɗauko ba China ka kawo shi Najeriya kuma ya kafa kamfani ya zauna ya ci gaba, ta ina kuɗin zai shigo? Ta ina? Ni kiran da nake wa shugaban ƙasa, ya ji tsoron Allah da shi da makarrabansa. Shi kan mutum ne jajirtacce kuma mai son ƙasar a ci gaban, amma ta bayan fage
da
abin da yasa da wata manufa. Abin nufi a nan shine ba yadda za a yi, kullum muna ba da shawara a nan, muna ce musu ku ba wa sojojinku makamai na kirki, ku ba su allowances na kirki, ku samu asalin 'yan sandanku, ku ba su kayan aiki, ku ba su kuɗi isasshe da kuɗin makarantar 'ya'yansu da duka abin da ya kamata na rayuwa su fi ƙarfinsa. To duk ba wannan a Najeriya. Idan ka ga mai jin daɗi a cikin tsaro, to ina mai tabbatar maka janar ne.
Mai karkatar da kuɗi ne.
In ka ga dai mutum ya zama wani abu kuma shi ginshaki ne a cikin tsaro, to ka tabbatar shi wani ko janar ko kuma dai in ba janar ba dai.
Wa'anda dai ake tura ma kuɗi.
Ehe, to abin da nake so in gaya maka, duk ƙananan wa'annan masu tsaron Wallahi ina mai tabbatar maka, ni sun kewaye ni a anguwata, ni dukkan makota na 'yan sanda ne da sojoji, kowa kuka ike yi.
Kamar yaya?
Ba isasshen kayan aiki, ba kuma kuɗi, ba ba albashi.
Ba albashi, ba
Makarantun 'ya'yansu ma sai ki ga wasu suna ciccire su, suna mai da su karamar makaranta saboda tsabagen ba wadata.
karama
To me wannan bai tsira da cikin yunwar cikinsa ba, bai tsira da yunwar cikin 'ya'yansa ba, bai tsira da ilimin 'ya'yansa ba, ta ya zai tsare maka abin da kai kake so kai? To a dawo, muna da 'yan bijilanti, kullum ina magana. Wayannan mafarautan da muke magana a Najeriya, iyatawa, wallahi kowace jiha muna da su fiye da inda baka tsammani, kuma suna da kayan aikinsu na gargajiya wanda a yau in suka shiga jeji, gwamnati ta ba su dama, ko ina ɗan ta'adda ike ba zai gilma ba. To an ƙi ba su dama. Me ake nufi? Me ake nufi idan mun ce akwai hannun gwamnati a cikin rashin tsaron?
Hajiya, ya za a ba 'yan bijilante ba muna da soja, muna da ɗan sanda, muna sun gaza ne?
To ai an gaza, an gaza, an gaza. 'Yan Ba wai ina nufin 'yan sanda da sojoji sun gaza ba fa.
Amma ke kika ga haka ko
Gwamnati ta gaza daga wajen ba su abin da ya dace.
Tun daga kayan aiki na zamani.
Tun daga kayan aiki, ga kuma son zuciya da kwaɗayi da tsoro. Son zuciya da kwaɗayi da tsoro.
Wajen wa?
Dukkaninmu gaba ɗayanmu, dukkaninmu gaba ɗayanmu, duk ɗan Najeriya, musamman na arewacin ƙasar nan, yana da kwaɗayi, yana da tsoro. Kuma duk idan mutum yana da wannan, ba zai zama jarumi ba. Ita kuma jaruntaka a bace wanda ake so ka cire tsoro a ciki.
Ka cire kwaɗayi.
Kuma ka cire kwaɗayi. Don muddin zan zo kana ranka ya daɗe, to idan ranka ya daɗe, da idan ran naka ya daɗe baka amfana min komai ba, me amfanin rayuwar taka ta daɗe? Na zo gurinka ina kan ba maka, kai kuma baka kare min rayuwata ba, akan me zan ce maka ranka ya daɗe? Ya kamata mutane su gane a bambanta aiki da fadanci. Ba zan baka aiki ka zo kana min fadanci ba. Idan na baka aiki, ka je ka min aiki, kar ka zo ka min fada.
Yan fara daban.
A ajiye yan fada daban, ma'aikaci a bar shi ɓangaren shi daban. Amma yanzu kowa ya zama dan bambaɗo.
Kana aikin kuma kana
Kana fadanci a kan me? Wai sai ka ga ɗan sanda ya durƙusa yana yi wa dan me? Ka je jeji kai aiki. Ku tsaya, ƙasar nan ba ku da wanda tafi tafi a Najeriya, ba ku da ƙasar da tafi Najeriya.
To Hajiya, bari mu shiga.
Amma kowa zuciyar shi ya mutu, kowa damuwan shi kuɗi ne, ba ƙasar ce a zuciyarsu ba. Ni abin yana bani mamaki.
Ba ma rayuwar shi To Hajiya, bari mu je matsalar ƙarancin man fetur da ake fama da ita. A wannan satin an tashi da ƙarin kuɗin man fetur wanda ya ƙara ruguza abubuwa, ya ƙara rikita abubuwa, abubuwa kuma sun ƙara kiɗimewa. Hatta gwamnatin ma kamar ta lura, ta ce wai kada 'yan Najeriya su kiɗime game da wannan ƙarin kuɗin lantarki da aka yi. Kamar a jihar Katsina zaki, a jihar Kaduna da Lagos ana sai da buhun wake a ₦200,000, shinkafa lokal ta gida buhu 140,000, sakamakon ɗan tsakanin da aka shigo na ƙarin wannan man fetur. Ya aka yi Najeriya ta tsinci kanta cikin ƙarancin man fetur kuma da tsada shi? Ina fatan kin fahimci abin guda biyu: ga abin ya yi karanci, ga kuma ya yi tsada. Kuma Najeriya ita ke da tafi kowace ƙasa albarkatun man fetur da ke kwance a ƙasa. Ya aka yi muka samu kanmu haka?
To na farko dai, iyatawa, mu ji tsoron Allah. Mutane sun manta da waye ya halicce su ne. Ga aya nan kare-kare a rubuce a ajiye a jikinmu, amma ba mu amfani da ita. Abin da yasa na faɗa haka shine, da aka haife ka fa tsirara ka zo duniya, sai kuma Allah ya yi mana nasibi idan muka mutu, saboda adalci irin na Ubangiji, sai ya ce a ɗauki kyalle farin nan, kar a gan mu tsiraran, a yafa mana. Ko mun arzikinka ko mun kuɗinka, a dai rufe ka da wannan ɗin, ka zo tsirarar. Amma saboda daraja da mutuntaka ta ɗan adam, sai aka killace shi da wannan fari. Kuma komun arzikinka sai a kai ƙarami a ajiye, kuma a tafi a barka. To amma abu guda biyun nan, abin da yake bani mamaki, iyatawa, 'yan adam sun fasan za su mutu, amma sai suka manta.
Wannan abu guda biyun ya isa ɗan adam ya gane cewar yana da mahaliccin shi, kuma yanda ya zo banza haka zai koma banza in bai aikata aikin da Allah ya ce yana so ba.
Me yasa kika yi wannan shimfiɗa?
Abin da ya
Kin lura da ko kamar mutane sun an koma neman duniya ne ko kuma?
Kwarai kuwa, duniyar ita aka sa a gaba, ba a koma ga cewar bari mu yi abin alheri, abin da Allah ya kawo mu duniyar da mun shi ba. Kowa son ra'ayinsa kawai, ba wane ba wane kuma.
To yanzu ƙarancin man fetur ɗin ma ba tsari ba ne na kasuwanci?
Ka bar ta ma karanci, kafin ma ƙarancin man fetur din ya zo, wace kwaca kiyaye ba a yi a cikin ƙasar nan? Ai duk abin da kaga mun faru mun tsinci kanmu a ciki, ina ga duk halinmu ne ya jawo mana. Allah yakan jarrabar ka da mugun shugaba saboda halinka. Allah yana jarrabar ka da 'ya'ya marasa biyayya saboda kai ma baka yi biyayya ga Ubangijinka ba. Dukka wannan yana faruwa, amma mutane ina ɗaɗɗaya ne suke da la'akari irin wannan. Kuma dama yanayinku yanayin shugabanku. Duk abin da kaga muna kan ɗora a kansa, daidai da mu ake bamu. Amma mun dawo kan hanyar Allah, muka koma ga Ubangiji wanda ya halicce mu, to ina mai tabbatar maka wallahi duk ba wannan zancen za mu zo muna yi ba.
To kamar su me kika lura shugabannin Najeriya na yi game da setuwar al'umma don ganin abubuwa su yi ma 'yan ƙasa kyau? Kamar matsalar ta man fetur, ana ganin man fetur yana da alaka da komi. An yi zanga-zanga, ana tunanin gwamnati za ta rage farashin mai, ba ta rage ba. 'Yan kwanaki kaɗan ta ƙara kuɗin man fetur. Ya abin yake wajen ki?
Iyata shugabanninmu ba da gaske suke yi ba, ba da gaske suke ba, suna yin son zuciyarsu ne kawai. Duk wani kowa izo i shiga ya laɓu da gwamnati, so ike iwa wuri dukiyar al'umma ya sa a cikin jakarsa ya je, daga shi sai 'ya'yansa sai jikokinsa, ba ruwansa da 'yan uwansa ko maƙotansa. Shi 'ya'yansa dai su yi kyakkyawar makaranta a ce 'ya'yan wane, dukiya kuma a cikin akawun ɗinsa a ce ina da biliyoyi ko tiriliyoyi. Wannan gasar suke yi, ko iya da jirgi wanda ya mallaka. To wannan gasar ita ce ta tsoma Najeriya a cikin bashin da ake ciyowa da kuma halin yunwan da suka samu a ciki. Don Allah bai samu ba, su suka samu. Allah bai samu cikin yunwa ba a Najeriya. Shugabanninmu su suka kirkiro mana yunwa da talauci. Kuma su sani Allah baya bacci, kuma zaluncin nan baya ɗorewa. A kwana a tashi, idan su ba su gani ba, 'ya'yansu za su gani. Idan 'ya'yansu ba su gani ba, jikokinsu za su gani.
Amma ja ba ki gani tsari na kasuwancin duniya, tunda kamar yadda dala na hawa, abubuwa suna ƙara yin sama, shi yasa ba makawa ƙarin kuɗin man fetur ɗin dole 'yan Najeriya su gan shi.
Iyata ba, ita fa bulala tana ɗan yafa ake lankwasa ta. Idan ta riga ta bushe, in ka yi haka kas za ka karya ta biyu. Tun asali ne fa ba a ɗauko hanyar bigirin da za a yi abin da ya dace a
To hajji, a can bayan an tadda an yi kuskure, in shugaba yanzu ya ce a zaɓe, ya zo ya ce a zaɓe shi, ana ɗauka ya zo da niyyar ya gyara ne.
To duk ba Ai duk wani abin da kaga ana yi a Najeriya a yanzu biyu biyu ne kawai, saboda an ga matasan ma su da kansu ma wanda ake cewa su ne jagorar al'umma ko kuma su ne asalin ginshikin ƙasar, su ɗin ma an ɗora su a keken bera, a tubalin toka aka ɗora yanzu matasanmu.
Ai ana gyara abin da ya lalace.
Saboda duk wani matashi so yake laɓe da macuci attajiri, kuma karatun wannan zai masa. To idan ya samu mukami, me zai muku? Ubangidansa ya ga abin da yake yi, shi ma shi zai yi. To a gaya min ta inda muddin a ƙasan nan.
Kina nufin matasan da gobe suke so a ba su mulkin, su ma suna nan sun zama fadawa?
Ni ga nauce ba jiyau ba. Ai akwai taron da aka yi a garin nan, a cikin birnin tarayya Abuja nan, a cikin Bila, kuma na je gurin. Kayan takaici abin da ya nuna min a wannan gurin, har ma na kwammace da ban je ba.
Saboda yadda ranke ya ɓaci?
Saboda yadda na ga ɓacin rai a gurin, iyatawa.
Kamar da midiya suka harzuka ki?
Saboda ita wannan gwamnatin da ke daman ita takenta yar yunwa ce. Shi yasa na ce ya kamata ma a madadin tutar Najeriya da suke ta faɗa wai an ɗaga masa har suka rufe 'ya'yan mutane, to tutar Najeriya ni a faɗa ta ma ta koma ma tukunya. A yanda na je na ga yanda wannan taron nasu ya kasance.
Saboda ni?
Rabon abinci fa suka yi, iyatawa, sai aka killace guri ɗaya dal. Ka je ka ce mana ƙungiyoyin matasa na Najeriya, kowane matashi wanda ya zama shi jagora ne a state ɗin shi ya zo da mutanensa a faɗakar da su.
Sai muka zo muka samu abincin ku ya ku na gwamnatin ku kuke lodansa, kuke ajiyewa, waɗanda kuka gayyato ɗin ba ma su samu ba.
Su masu shirya abin suke sata abincin?
Su suke kwashe kayansu, sai su ya su suke rabawa. Waɗanda suka gayyato ɗin kuma sun basu da yunwa.
Cikin bila.
Cikin bila kuma. Mu dai dan dama mu ba ta mu ake ba.
A ko an san yan adawa ne?
To waye ma ya san da kaje? Ni na je in dan taimake su ne dama, in ɗau report. Idan na je in ce ga abin da aka yi, ko zan dan samu wani idan gaya mun dalilan yin wannan abin, kuma faɗakar wannan da gaske ake yi. An zo a faɗakar da al'ummar tamu ne, su jagorin al'ummar da suke faɗa matasan, da gaske ake yi ko kuma yaya? Sai na je na ga abin kawai a yaudara ce. An yaudari matasan, an kawo su, an jibge su a bilar, an kashe su da yunwa, sannan kuma ba a faɗi ma, ni ban ji wani taron ba.
Kin san shi wannan taro Shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, su suka shirya wannan taro bayan da matasa suka yi zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. Aka ga abubuwan da sai suka ce to bari su kira shugabannin matasan da matasan a zo a zanna a wayan musu da kai kan abin da ƙasa take ciki da mamako musu. Su suka shirya wannan. Baki ga baka bai da alfanu ne a shirya irin wannan taro?
Ai Gandujan, Allah cikin ikonsa, shi yana fita, ni ina shigowa, muka yi kacibus da shi, kuma ya ganni na gan shi, bai dai san ni ba, amma ni na san shi ne. Dan jami'an tsaronsa suna madan dan kauce, madan dan kauce. Ni kuma ina shigowa, ban ma san wani shugaba ne ma na taron ba, da zan tare shi tunda ina da abun Ɗaukar magana na in ji dalilansa.
ɗaukar magana.
To irin naga da ke dai duk abin da biyu biyu ne ba gaskiya, ba su ma tsaya a gaban kyamara an musu interview ba, suka wuce.
To amma dai ko da ba su yi taron, yana da alfanu a ce gwamnati ta kira matasan ƙasa su je har fara shugaban ƙasa a ba su dama su shiga don a tattauna da su, kamar abin da ake buƙata ne.
To ai akwai jagoransu na 'yan midiya. Na je na same shi, na ce masa idan sun gama wannan taron, da Allah ya haɗa ni da guda ɗaya jagora wanda zai faɗa min alfanun yin wannan taro, don nima in je in yaɗa wa duniya in abin da gaske ne, al'ummar mu na karkara su ji abin da gwamnati take da buƙata a kansu. Ƙarshen ya ce min to, da na je na zauna na fi awa ɗaya, da ya tashi ina binsa ina binsa, da ya je shi gurin security, da ya ɗaga musu ido sai ya faɗa cikin wani ɗaki, ban sake ganin sa ba. Kaga nan ba da gaske suke ba wannan gwamnatin, yaudarar al'umma. Duk wani taro da wannan gwamnatin take yi na yaudara ne kawai, ba wani abu na alfanu a ciki.
To Hajiya, bari mu taɓa batun siyasa. Ga wani babban labari da ke cewa Atiku da Peter Obi da Kwankwaso za su haɗe don kawar da gwamnatin shugaba Tinubu a shekarar 2027, kamar yadda jam'iyyar PDP ta bayyana. Ya ake kallon wannan haɗin maja da kila zai iya kasancewa gaske, kila kuma ya ruguje, kowa sai inda dare ya mai?
Ai wannan lokaci ne kaɗai ka iya nunawa iyatawa, don ɗan adam shi fa jini ne da shi a jikinsa, kuma ita zuciyar nan ba ƙashi ne da ita ba.
Tsoka ce zalla.
Tsoka ce zalala. Ba mamaki a cikin ikon Ubangiji, don shi Allah hikimarsa tana da yawa. Shi ya san sanadiyar da zai sa waɗannan jagorori guda uku su haɗa kayuwansu. Idan kuma Allah ya so alheri a ciki, ya sassauta mana masifar da muka tsinci kanmu a ciki, sai kaga Allah ya haɗa kansu kuma sun zaƙulo guda ɗaya jagora wanda zai riƙe ƙasar a gyara ƙasar. Amma kam ina mai tabbatar maka, idan waɗannan uku sun haɗa kai, ba su so zuciyarsu ba, sun tsaya sun yi abin da ya dace a Najeriya, dama yanzu ƙasar, musamman arewa, su take gani, su take gani, kuma su ne fitilar Najeriya. Idan har sun tsaya.
To amma Hajja, in ana batun cancanta da ƙwarewa da iya shugabanci, ai duk sun tsaya baki ɗaya. 'Yan Najeriya sun ga Tinubu ya dacewa, suka zaɓi shugaba Tinubu. Da haka yanzu ba haɗewa wuri guda ko cirewa za su yi wuri guda, a 'yan Najeriya za su ƙara zaɓar cancanta. Tinubun nan sun tsaya tare da shi, ya kada su zaɓen nan. Wannan haɗewar ta zama fargaba ga shugaba Tinubu a 2027?
To ai shi yasa dama daga farko ma na ce maka shi lokaci shi ne zai alƙali. Lokaci shi ne alƙali. Idan shi talaka har yanzu a cikin kwalba ike, aka manne aka rufe shi da super glue ma, ba ma murfi ba, ba sai ya ci gaba da yi ba. Ai kowa ya san daidai, amma wannan kwaɗayin da na gaya maka a baya da son zuciya irin namu na 'yan arewa Da mun zama wa'yansu Kaji kawai, an watsa mana tsaba, shikenan an gama da mu.
kaji.
To idan wannan halin za mu sake yi, ba sai mu dinga yi ba. Ai gashi nan ana ji ana ga mutane mutuwa suke yi, yunwa tana kashe su.
To taliya ta ƙare, hajiya.
Ah, to ba taliya ba ma, ka bar ma ta magana taliya ya tawa. Ai gwara taliya ko tafasa yanzu ruwan taliyar ma fa an tace shi ana bi gida gida a karɓa a sha. A sha.
In an wanke taliya.
Eh, ruwan taliyar. Don wasu ba su da kuɗin sayan taliyar ma. Wani karewa taliyar a ran da aka ba su ma tana ishe su ne. Shi ɗan arewa ka bar shi, an riga an cusa masa jahilci a zuciyarsa, ba a fahimtar da shi karatu ba, bare ya gane miye gabansa da bayansa.
Wayewa kai.
Bai waye da miye siyasa ba. Shi yana ga kamar siyasan nan wani abu ne na ƙarya ko wani abu ne na baɗalanci ko wani abu ne na shirka. Ɗan arewa ta wani ɓangaren haka ya ɗauki siyasa.
Shirin Afirka Gari Ya Waye nake zan kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Kai tsaye muna tare da Hajiya Laure Garkuwa da muke tattauna a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu ko kafin shirin gaba, ku dakace mu buɗe layukan waya mu kuma ku shigo cikin filin. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ke magana kuma daga ina ke kira?
Kana magana da Muhammad Sani daga Bulangu.
Muhammad Sani daga Bulangu ta jihar Jigawa.
Yes, insha Allah.
To me zaka ce a cikin shirin? Muhammad Sani. Muhammad Sani, layin kana matuƙar rawa. Za mu ɗauki kira guda mu koma ga su bakin da muke tare da su a cikin wannan zaure namu. To kai tsaye dai kuna tare da gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kai tsaye kuma muna dakon kira guda mu ji daga gare ku, sannan mu koma ga manyan baki. Ga kira ya shigo na ƙarshe da za mu ɗauka. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina ake kira? Ka ɗaga murya.
Ya ta barka da safiya.
Barka da haka. Wa ke magana kuma daga ina ake kira?
To ni na kira ne daga babban birnin na wanda duk faɗin duniya babu irin shi. Babban birnin na Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To muna tare da kai waki.
Eh, duk duniya ba wani birni, in dai birni ne to ba wani birni irin Zaria, ƙwarai kuwa.
To nan Zaria.
Eh, gaskiya ne ya.
To Allah.
Ƙwarai kuwa, cikakken birnin Zaria, ƙwarai kuwa.
Me za ka ce ka
To iyaka a bari gaba, suna na Awal Abubakar a fara dani, ni na kira waya ne daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To muna tare da kai, me za ka ce a cikin shirin?
To iyakawa yar gwagwarmaya, yar kishin kasa, Hajiya Laure daga Adamawa, wadda yar gwagwarmaya ne tana ba da gudunmuwa. Na ji daɗi, na yi farin ciki da yau da ganta a wannan gidan TV mai albarka. Ina mata addu'a Allah ya ƙara mata lafiya, yadda Allah ya kyautata farkonta, Allah ya kyautata ƙarshenta. To na Maganganun Hajiya Laure ta yi maganganu masu na'am.
Awal. Ga abokinka kuma Sanusi Lala.
Eh, gaskiya ne, ƙwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ko ba gan shi.
A gurguje, a gurguje, a gurguje, Hajiya Laure ta yi wani magana mai matukan muhimmanci, amma na ɗan ji wani abu a raina. Ta ce wai Tinubu yana da wai mabiyan ne, wai mabiyan ne. A'a, ni gaskiya zan yi mamaki in ji irin wannan magana ya fito daga bakinta, saboda ai sallah ba ta ɓaci daga mamu, tana ɓaci daga liman ne. Duk ran da aka ce sallar liman ya ɓaci, to mamu dole sallah ya ɓaci. Ai duk ran da aka ce duk wani cabinet da kika sani, kowa da masu sauraron mu, duk wani wanda yake gwamnatin Tinubu yana cin alfarmar Tinubu ne. Sanatoci ne kawai da 'yan majalisun tarayya, ba Tinubu ne ya zaɓe su ba. Amma duk wani wanda yake gwamnatin nan, tun daga kan permanent, tun daga kan sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, ministoci, parastatal na ma'aikatu da yawa, duk wanda Tinubu ya ɗauko shi ya ba shi wannan mulkin.
Awal. Awal.
Na'am.
Kai tsaye mi zaka ce saboda lokaci? 30 second muka baka, mi zaka ce, me gudun muka?
Wannan to a gurguje, Allah ya haɗa mu da gwamnati mare tausayi, gwamnati mare tsari, gwamnati waɗanda ba ta zo ne don ta taimaki al'umma ba, sun zo ne don biyan bukatan kansu, sun zo ne don kwashewa da ɗebewa, kuma sun zo ne don su sa talaka a cikin bala'i. Dole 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 ɗan Najeriya ga dama ya same shi, dole ya nemi ma kansa mafita. Ya ji a cikin shi ga irin masifar da gwamnatin APC da na farko da na yanzu ta sa shi a ciki. In zai ƙara karɓar taliya da yaudara ya ƙara. In.
In ya yarda da gwamnatin PDP da sai a baya, gwamnatin PDP gwamnatin zaki ne, gwamnatin maiko ne. To ga gwamnatin PDP nan za ta zo ta kwaci hannun mulki a wurin wannan mutanen da yardan Allah. In Allah ya da Allah ba zai ƙara ba mu gwamnati irin wannan gwamnati marasa tausayi, marasa imani, wanda ba sa tausayin talaka, wanda duk yadda za su yi kullum sa talaka a cikin bala'i shine burinsu. Da fata Allah ya sa ku tashi lafiya. Awal Abasa.
Muna godiya, Kwamarar Sanusi Lalan. Zan dawo gare ka kan abubuwa guda biyu. Me zaka ce da matsalar man fetur da ake fama da ita da kuma tsadar shi? Ka san bayan ya yi tsada kuma ya yi karanci, ko 100,000 nawa zaka taho ka sha man fetur sai ka bi layi yanzu. Me ya haddasa Najeriya take fama da matsalar man fetur?
Wato wannan matsala da ake fama da ita ta ƙarancin man fetur da tsadarsa da al'amuran da ke gudana a wannan hukuma ba kuma ba ne illa lehin wakilai na ne, wakilanka, ma'ana wakilan al'umma, su ne 'yan majalisa. Ba masu hannu ga matsalar Najeriya da kuncin da ake ciki irin 'yan majalisa, domin su ne wakilan al'umma na lungu da saƙo.
iya taka ma Shugaban kasa birki.
Su 'yan majalisa da tsaye suke da kafafunsu, tsayawa za su yi su taka ma duk wani tsari wanda ba zai ciyar da ƙasa gaba ba, domin su ne da hurumin su taka ma shugaban ƙasa burki da kowace irin hukuma. Amma ya kamata a nan ina so in jawo hankalin talakawa, ko kuma in ce 'yan uwana 'yan Najeriya gabaki ɗaya, mu hito. 'Yan majalisar nan, duk halin da muke ciki, su ne kashi 80 da laifi.
Na haddasa
Kuma su ne aka sai in ma sai su aka yi ake zargi, duk abin da ake yi da hannunsu, su na haddasa wannan rikici.
To ba akwai kiranye ba, me ya hana a yi masa kiranye?
'Yan majalisun in suka dawo ya Abin da ya kamata a yi shine 'yan majalisunmu na jihohi idan suka dawo gida, daga sanata zuwa reps, idan suka dawo gida ya kamata waɗanda suke wakiltar su su tuƙe su, su ji dalilin da yasa ba sa abin da ya kamata a zauren majalisa. Domin da sun yi abin da ya kamata, babu wani ƙarin kuɗin man fetur ko kuma wahalar shi a wannan ƙasa da ake ciki. Domin ni domin suke da hurumi su bi su tabbatar da an yi abin da ya kamata, kuma suke da dama su dakatar da duk wata hukuma wadda ke ma'amala a cikin ƙasa da take da damar ƙara farashi, ko kuma shi shugaban ƙasa, suna da dama su tsawata, kuma dole a saurare su domin su ne wakilan al'umma.
Zaka burge.
Kaga wannan gazawa su ce.
To muna godiya, Sanusi. Hajiya Laura Ahmed, cikin sakan 30, ana cewa in zaɓe ya zo a canza. Mun ga tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya bayyana cewa kamar shugaba Tinubu ya yi ƙarfin da kila ba wata jam'iyya da za ta iya ansa mulki daga gare shi a shekarar 2027. Ke ya kika kalli wannan magana?
Shagube wa talakawa da kuma waɗanda ake ba su taliya. Ni shagube ne a gurina.
Wani irin shagube?
Ai jiki magayi, in ji Buhari. Ko da ke na ji wani dan Zamfara ya ce wai na ji tsoro na kare Tinubu, amma bai saurare ni ba a matsayin sa na Bahaushe. Na ce Tinubu jarumi ne, kuma ya yi mulkin da ya tafi nemo wannan kamfani a kafa, amma a jirkice. Ina tsamman da shi Bahaushe ne zai gane me nake nufi.
Nan ke sa wata magana da za a
Ai duk wani jagora ba zai yi mulki shi kadai ba. Wayannan 'yan majalisun, kamar yadda dan uwana ya faɗa, shi fa yana da wayanda aka wakilta. Me yasa aka ce majalisa? Ai abu ne na haɗaka, kuma duk kowace jiha tana da nata jagorar. Me yasa jagororin ba sa gaskiya? Kuma shi in ya ce zai yi, bai raba wa gwamnoni kuɗi ba ne? Gwamnonin sun raba? Duk an yi wannan. Saboda haka mutane su sani kan cewar duk abin da za a yi, in ba a dawo ga Allah ba an yi gaskiya ba, ba abin da zai ci gaba. Shugaba ko ya so ya yi adalci, idan mabiyansa ba adalan ba ne, haka za a yi ta tafiya a cikin gwagwarmaya. Daman shi ma shugaban da biyu ya hau
Bahaushe ce ƙwarya sama da ta kasa.
Eh, dama ƙwarya. Ai shi yasa na faɗa, na ce a jirkice na yi magana, amma da ke basu fahimce ni ba, suna cewa wai ina tsoro. Ai tsoro aikin kura ne. Su dube ni da kyau, su kare min kallo. Ban fito cikin tsoro ba, kuma ba a haife ni a cikin tsoro ba. Ba na shakkan koma waye in yayi ba daidai ba a ƙasa ta, zan fito gar in gaya masa.
To a madadin ita Hajiya Laura Ahmad, garkuwar Atiku Abubakar, da shi Sanusi Lalan da muka kasance da shi a cikin wannan shirin na Afirka Gari Ya Waye, ni Yahaya Hassan Iyatawa da na jagoranci filin ke cewa a yi Juma'a lafiya.